Ni dai ana ce mini Malam Nuhu Muhammadu Arzika. Ina cikin 'yan ƙasa wanda suke gwagwarmaya domin fafataka na ga ɗan adam kusan shekara 30 da wani abu. A yau ɗin nan don mu gyara ƙasanmu, to sai mun tsaye da tsarin tarbiyya wanda za a samu 'yan ƙasa natsatsu wanda suka iya, suka ƙware ma aiki, suka koye shi, kuma suke da hankalin yin shi daidai gwargwadon wanda ya kamata. To ka gani, in mun samu wannan kenan, mun shifka tsari na tarbiyya a cikin ƙasarmu kenan. Na biyu kuma shine a iske duk lokacin da ake da mutane masu ilimi, masu sani, ya kamata a iske suna lafiya lau. A iske kenan akwai tsarin kiwon lafiya ingantacce wanda zai kula ma lahiyar al'umma da kuma lahiyar ƙasa gaba ɗaya. Bayan wannan, na uku kuma shine tsaro. Ya za mu yi mu yi tsari na tsaro wanda zai ba mu zaman garkuwa, tun da duk wanda yake da lafiya, yake da ilimi, yake da lafiya, yana son wuri mai zaman inda ake zaman lafiya domin ya aiwatar da aikin da ya. Na huɗu shine ana son a iske akwai ana tsaye da gaskiya, kuma ana tsaye da shari'a, ana tsaye da kamar kowa a hidda mashi hakkin shi daidai gwargwado, daidai wa daida. Na biyar shine waton tsarin tattalin arziki. Yau Allah ya yi muna ƙasa mai arziki, amma muna da matsalar mutane ƙwararri wanda suka iya sarrafa wannan arzikin domin ya zamanto albarka ga al'umma gaba ɗaya, ya zama albarka ga ƙasa, kuma ya zama albarka ga 'yan ƙasa gaba ɗaya. Wajibi ne a ce ƙasanmu mun yi kokowa tsaye da tsari na tarbiyyatar da al'umma, cewa da ko ta wani hanya koya ma mutane su iya aiki ƙwararri, su zamanto su suna iya gobe duk abin da muke son mu yi ba da zuciya ba ne zai yi wa. Wallahi tallahi duk koko da za mu yi, in gaya maka Abdu, kana ji, a gaban nan dole ne sai kana da ilimin da in an kacewa baka yarda ba, ai sai ka da mai ilimin da zai gane me yasa baka yarda ba, ka kawo hujjojinka. Amma in kuna nan kara zube kawai sai dai cika cika zuciya, yo ai ba zuciya ta ga aiki ba, bakka ce ga aiki, in ce kaina ga aiki.